اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم. Alhamdulillah, kamar kullum godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan lokaci mai alfarma da muke ciki, watan da aka haifi fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam. Kuma alhamdulillah, sai zama wannan lokaci ya zo daidai da duk lokacin da ya zo ya yi daidai da lokacin da muka rasa mahaifiyarmu yau shekara mahaifiyar Zainab 2 kenan da rasuwa. Muna roƙon Allah ya gafarta mata. Domin duk wannan abubuwan da muke ɗorawa ita ce sila, ita ce fila na wannan abubuwa da muke. Kuma muna roƙon Allah ya ara mana rayuwa har bayan mu da ranmu ko bayan babu, Allah ya sa na baya su ma su ci gaba da abubuwan da muke yi kamar yadda mu ma muka ci gaba da abin da ta riƙa yi. Muna roƙon bayan mu su ma su ɗora a kan abin da take yi ko da mu ma ba ma nan. Domin komai daren daɗewa yadda ta tafi mu ma haka za mu tafi. Ina roƙon ku yadda kuka ɗauko wannan abun, Malam Musbahu, mun san dan Allah kuke yi ba dan abin duniya ba. Kuma duk wanda yake abu don Allah baya buƙatar ya samu sakayyar abin da yake yi a duniya. Yadda kuke yi domin Allah, a lahirar nan Allah ya biya ku sama da abin. Domin duk wanda ya zauna ya karantar da, ya ilmantar da mutum ɗaya, musamman gari ya ilmantar, musamman ilimin mata. Saboda haka wannan abu da kuke yi ban yi mamakinsa ba. Wanda dama wannan makaranta ce mai tarihi, wanda duk wanda ya san tarihin wannan makaranta ya san mai girma dagacin Ja'in, Malam Sidiya, ɗaya daga cikin malaman wannan makaranta ne lokacin mahaifinsa na da rai. Kuma alhamdulillah, ba za mu taɓa mantawa da irin gudunmawar da gidan Ja'in suka bayar a kan wannan makaranta ba, da kuma manya-manyan gidaje wanda ba sai na ambaci sunayensu ba, wanda har ta zo gare ku nan, Malam Musbahu. Kuma muna addu'a Allah ya ji kan Malam Kabiru, saboda yana ɗaya daga cikin muhimman malaman wannan makaranta na farko. Malam Kabiru da Allah ya wa rasuwa, muna roƙon Allah ya gafarta masa. Kuma muna roƙon Allah ya gafarta wa sauran iyayenmu da iyayen ɗaliban wannan makarantar, kai har ma da wanda ba ɗaliban makarantar nan ba sa nan yanzu kuma sun Allah ya gafarta musu. Kuma ina kira ga ɗaliban wannan makaranta, ku ɗan saurara ku ji mana. Ina kira ga ɗaliban wannan makaranta, yana da muhimmanci ku mai da hankali, kar ku ɗauka cewa abin da ake nufi kawai a zo a kafa gadon abayi, a hau a yi karatu, a watse shi ake nufi. A'a, hikimar wannan abin da ake zuwa a yi, kamar wata siga ce da hikima ta daɗa saka wa yaro, ake saka muku a ƙwaƙwalenku. Saboda duk abin da za a zo a koya maka, a zo a ce an zo cikin 'yan uwanka ɗalibai an tutse ka, ba tutsewa ba nake nufi, a ce an zo da kai cikin 'yan uwanka ɗalibai, an ce ka tashi ka maimaita abin nan da aka koya maka. To ba ƙaramin ɗaukaka ba ne, musamman Allah ya baka iko ka aiwatar da abin da aka ce ka yi. A ga wannan, su Malam Musbahu suna koya muku ya za ku karantar ne a hikimance. Tunda kamar duk wanda zai tashi cikin 'yan uwansa ɗalibai ya yi jawabi, to tabbas tun da ya tsinci kansa aka ce tashi ya wannan jawabin zai yi. Mu ɗin nan da kuka gani, duk irin yadda kuka yi nan mu ma mun yi. Wannan ita ta saka gashi kun ga gashi mun zo cikin ku, ba littafi ba komai, gashi mun tashi muna jawabi. To wannan na jan hankalin ku, ku yi amfani da abubuwan da malaman ku suka koya muku. Kar ku yi amfani da abin da kuka ga malaman ku suke yi, amma ku yi amfani da abin da su suka koya muku na ilimi. Wannan shine tarbiyyar ɗalibi.
Ku ringa daraja malaman nan naku, yana da muhimmanci. Kuma ala ayyi halin, shi ilimi duk wanda ya amfani da shi ta hanya mai kyau yana da lada, wanda ya saka shi yana da lada, su ma malaman da suka koya musu na da lada. Malam Musbahu, zan dawo kanku. Shi jagoranci, musamman karantarwa, abu ne mai wahalar gaske. Kaga ba wani abu ake ba ku ba, domin Allah ku sa kanku kuke yi. Wa'annan yara da kuke gani kuke karantarwa, kuna ganin kamar wahala kuke yi. Wallahi asusu kuke wa kanku, adashi kuke yi. Lokacin da za ku ɗebi wannan adashin ku ci riba, mai yawa mu ba mu da rai ma lokacin. Domin wayannan yaran duk da kuke gani, ta iya yiwuwa akwai gwamna, ko akwai shugaban ƙasa, ko akwai matar gwamna, ko akwai matar shugaban ƙasa, ko akwai basarake, ko akwai hamshakin attajiri ko hamshakin attajira a cikin wayannan ɗalibai da kuke karantarwa. Lokacin da wata rana ƙarfin ku zai ƙare, girma kuma zai same ku, su kuma sun riga sun zama mutane. Ku zo ku haɗu da su, ku ba ku gane su ba. Ku zo wucewa, ku ga babban mutum ya sauka a mota ƙatuwa, ya tsuguna ya ce, "Malam, ina gajiya?" Ya gaishe ka. Kai baka sani ba, ka wuce, kana ce, kana ƙoƙari ka ce da shi, "Zo ka wuce mana." Yana, "A'a malam, wuce mu tafi mana. A'a, wuce mana, a'a malam, wuce mana." Kai yaya, kai yaya? Ka ce, "A'a malam, baka gane ni ba?" "A'a, ni wallahi malam, ai ni ne ɗalibin nan da ka karanta na Zainab Islamiyya. Dama kai zan je gaisarwa." Kaga a wannan lokacin tun baka je lahira ba ka fara ɗaukan adashin da ka yi. Saboda haka wannan ba zai samu ba sai kun yi haƙuri da juna, sai kun toshe kunnuwan, sai kun jajirce, kuma sai kun kau da kanku daga wasu abubuwa. Kuma kar ku yarda Malam Musbahu, makarantar ku ta zama mahaɗa da idan ɗalibanku suka tashi, kai, kai! To kaga Malam Musbahu, irin abin da ake nufi. Kowa ya yi ba daidai ba, kar ku ji tsoron tsawatar masa. Makaranta ce, makaranta waje ce ta tarbiyya. Kaga ga abin da Isa yi, amma ni zan hukunta shi, ba kai za ka hukunta shi. Wannan shi zai sa 'yan uwansa gobe ba za su yi ba. Domin babu yadda za ka kwatanta ƙarfin Isa da yarinyar da ya ba bai kamata ba. Wannan gabar da nake kai kenan ka zo kai. Kar ku yarda ɗalibai bayan sun tashi karatu su riƙa rayuwar dabbobi, rayuwar wanda ya fi ƙarfin wani ya zalunci wani ya tafi gida. Idan kuka bari ɗalibanku suka gane cewa mahaɗa ce da idan sun tashi daga makaranta za su ha'inci junansu ko za su zalunci wanda suka fi ƙarfi, to ina tabbatar maka za ka kashe wa ko za ka karya wa ɗaliban gaɓar ko ƙwarin gwiwa zuwa makaranta. Amma duk lokacin da ɗan adam ya san cewa idan ya zo waje yana da wata garkuwa ko yana da wani tsaro a zuciyarsa da yake tunanin zai samu ba za a bari a zalunce shi ba, to da gudu za a ga ya zo makarantar nan. Da yawa abin da ke koran ɗalibai a makaranta idan suka haɗu da azzaluman yayye a makaranta, irin wannan yadda kaga Isa ya yi, ya bi ƴar uwarsa ɗaliba da gudu zai zalunce ta. Yanzu gaya mun, da babu kowa, babu wanda ya tsawata, yaya za a yi gobe ta zo makaranta? Idan aka yi rashin sa'a iyayenta suna da rauni, aka ce ai Isa ya doki musu ɗaliba, yaya za su yi gobe su bar ɗalibar ta zo makaranta? Kaga ka samu minus one a cikin ɗalibanka. Amma ka tabbatar duk wanda ya ba daidai ba, a hukunta shi daidai misali, ba hukunci kuma da za a yi hukuncin da zai wuce laifin da mutum ya yi ba. Amma yana da muhimmanci duk lokacin da mutum ya yi ba daidai ba, a zaunar da shi, a yi masa wa'azi. Bayan an masa wa'azi, in ya kama na bulala ne, a juya ɗuwawansa, a masa bulala guda biyar, inda ba za a yi masa raunin da zai ji ba daɗi ba. A masa bulala a ɗuwawunsa, in ya so, in ya zo gida ya ji zafi, gobe in ya zo ba zai kuma laifin da ya aikata ba. Shi ɗalibi ko kuwa ɗan adam baya ka zama kai masa tarbiyya haka. Duk wanda ya turo muku ɗa makaranta, ya turo ne ku tarbiyyantar da ɗan nan, Ku ba shi ilimi, ku kuma ba shi ilimin rayuwar zaman duniya. Wannan kaga gabar da nake kai kenan, aka yi sa'a ga shi ɗana ne ya yi kuskure a gabana, kuma na gaya muku zan sa hukunta shi na nan. Wannan shi zai zama muku darasi, wanda ya ba daidai ba ka za ku hukunta shi. A taimaka ya zama ku sa ido a kan yaran, kar ku bari su rinka rayuwar dabbobi. Kuma kar ku bari makaranta, musamman ta dare da kuke an tashi, ya zama mahaɗa ne da samarin da ke makarantar ku da 'yan matan da ke makarantar ku, zai zama in sun tashi ba za su tafi gida ba, zai zama mahaɗa ce ta shakiyanci. To wannan ma iyaye suka gane, ba za su bari ɗaliban su zo makaranta da 'ya'yansu. Duk lokacin da zai zama hurumi ne na irin wannan, ba ce ko malami ba zai ga ɗalibansa ya ce ko zai aure ta ko yana son ta, duk wannan in har haka ta faru, to malamin ya tafi gidan iyayen yarinya ya sanar da iyayenta, ko ya sa wani cikin ku ya sanar, malam wani yana son ita wani. To kaga ko da ganin sa aka yi tare ya zo gidansu, ba zai zama abu mamaki. Amma kar ku yarda da ɗalibai da malamai ya zama in an zo makaranta ya zama mahaɗa ce ta wani. Wannan abin da ya sa na fito ƙarar nake gaya muku, duka 'ya'yan nan namu kuma yi su matsayin 'ya'ya ne. Kuma duk mutanen unguwar nan ina gaya maka, na ari bakin iyaye ina gaya muku, mutane suna sa muku albarka, suna muku fatan alkhairi da abubuwan da kuke domin tarbiyyantar da yaro da karantar da yaro ba ƙaramin al'amari ba ne. Muna roƙon Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya muku albarka, Allah ya albarkaci makarantar nan yadda kuke mana kuma Allah ya muku, Allah ya muku jagora. Na gode.